Assalamu alaikum. Iran ta yi nasarar destroying ɗin cibiyar makamin nukiliya na Dimona na ƙasan Isra'ila da kuma Arad da ke kudancin ƙasan Iran, inda ya yi sanadiyan jikkatan mutane fiye da 90, sannan kuma mutane fiye da 20 suka mutu. In ji shugaban ƙasa, Prime Minister ƙasan Isra'ila, ya ce wannan shi ne mafi munin rana da suka taɓa samu a ƙasansu na Yahudawa a rayuwansu, kuma ba za su manta da wannan ranan ba, saboda mafi munin ta'adin da ƙasan Iran ta taɓa musu ba su taɓa gani ba. Inda Iran ɗin suka ce daman suna ɗaga ƙafa wa ƙasashen Isra'ila da Amerika ba don komai ba saboda suna azumi. Azumi ne ya yi sanadiyan cewa suke ɗaga ƙafa, sannan kuma suke kare kansu, amma yanzu they will no longer defend themselves. Suka ce ba za su kare kansu ba yanzu, sai dai su ringa offensive war, wato su ringa kai hari. Suka ce yanzu za su ringa kai hari ne kuma babu sassautawa, za su ringa kai hari ƙasan Isra'ila babu sassautawa, saboda sun gano cewa air defense system na ƙasan Isra'ila yanzu baya aiki, baya iya karkaɗo cluster munition missiles, wato missiles da yake tahowa in group, bayan ya tafi sai ya watse ya fita in group. Sun ce ba a iya kaɗo shi, shi missile ɗin is not active. Su ma ƙasan Isra'ila, kamar yadda na gaya muku cewa suna nan suna bincike me yasa Iron Dome nasu bai yi aiki ba lokacin da ƙasan Iran ta kai musu hari a cibiyar makamin nukiliya na Dimona. Kamar yadda na gaya muku cewa hankalin ƙasan Isra'ila ya tashi sosai saboda an musu asaran da ba a taɓa musu asara ba tun farkon fara wannan yaƙin. Ba a taɓa musu wannan asaran da aka yi ba. Mutane sun mutu, mutane sun jikkata, sannan kuma an rusa musu Dimona nuclear facilities. Ƙasar Iran sun ce sun kai wannan harin ne ba don komai ba saboda tit for tat, wato payback, ramako, abun da Isra'ila ta yi musu na kai musu hari a cibiyar nuclear site ɗinsu na Natanz. Suka ce sun kai hari ne na ramako ne kuma na jan kunne wa ƙasar Isra'ila, idan suka kuskura suka ƙara kai musu hari a cibiyar makamin nukiliya nasu, to harin da za su kai za su rusa, suna da missile da za su rusa nuclear facilities na ƙasan Isra'ila gaba ɗayanta. Suka ce wannan harin ramako ne kuma jan kunne ne kuma barazana ne, kuma sun yi barazana wa ƙasan Isra'ila ne saboda kar su kuskura su yi makamancin wannan harin, su ƙara kai musu wannan harin. Kamar yadda na gaya muku, suka ce sun gano yanzu yadda za su ringa nasara, kuma sun gano yadda suka ce yanzu radars nasu yana detecting duk wani jirgin da ya shigo ƙasansu, kuma suna iya kaɗo shi a cikin sauƙi saboda sun gano yadda za su ringa detecting F-16 ne, F-22 ne, F-35. Sun gano yadda za su gano inda yake tahowa, su yi detecting ɗin shi, su yi tracking ɗin shi, kuma su yi destroying ɗin shi. Allah sa mu dace. Ku yi following for more information.